Jama'a, Assalamu alaikum, ga labarun duniyar tare da ni Sumayya Ahmad. Babbar jam'iyyar adawa a Najeriya ta ADC ta gudanar da babban taronta a Abuja duk da fuskantar ƙalubale. Gwamnatin Najeriya ta ciyo wa kowane ɗan ƙasa bashin Naira 657,000 a lokacin da take kirarin haɓakar tattalin arzikinta. Binciken hukumar hana sha da safarar miyagun ƙwayoyi ta NDLEA ya gano sama da mutane miliyan 10 ke zuƙar tabar wiwi a Najeriya. Ga cikakkun labarun duniyar. Jam'iyyar ADC ta kammala babban taronta na ƙasa a ranar Talata a Abuja, inda wakilai suka kaɗa ƙuri'a da rinjaye domin yin gyara ga kundin tsarin mulkin jam'iyyar. A ƙarshen ƙidayar ƙuri'u, shugaban kwamitin zaɓe na ADC kuma tsohon gwamnan jihar Imo, Emeka Ihedioha, ya sanar da sakamakon, inda ya ce jimillar wakilai 1,576 aka tantance, yayin da aka soke ƙuri'u 11. Daga cikin waɗanda suka kaɗa ƙuri'a, 1,471 sun amince da gyaran kundin tsarin mulkin jam'iyyar, wanda ya kai kashi 94 a cikin 100. A jawabin rufewa, shugaban jam'iyyar na ƙasa David Mark, wanda aka sake zaɓe, ya bayyana taron a matsayin abin yabo matuƙa, yana mai cewa wannan shine farkon tafiyar jam'iyyar zuwa Aso Rock a shekarar 2027. Taron INEC na 99 na jam'iyyar ya rusa kwamitin gudanarwa na ƙasa a ƙarƙashin jagorancin Ralph Nwosu a nan take, yayin da sabon NWC ƙarƙashin jagorancin David Mark ya karɓi cikakken iko da kula da harkokin jam'iyyar. An kuma tabbatar da wannan mataki a babban taron jam'iyyar. Bashin da ake bin Najeriya ya karu da Naira tiriliyan 14.61 a shekarar 2025, a cewar ofishin kula da ciwo bashi. Kenan ana bin kowanne ɗan Najeriya bashin Naira 657,000. A misali, idan magidanci na da mata ɗaya da yara uku, Najeriya ta ciyo mai bashin Naira miliyan 3,285,000. Jimillar bashin 'yan Najeriya ya kai Naira tiriliyan 159.28 zuwa ranar 31 ga watan Disamban shekarar 2025, kamar yadda sabbin bayanai daga DMO suka nuna. Bayan sun nuna cewa bashin ya karu daga Naira tiriliyan 144.67 da aka samu a Disambar shekara ta 2024, wanda ke nuna ƙarin kashi 10.1 cikin 100 a cikin shekara guda. Rarrabuwar bayanan ta nuna cewa bashin cikin gida shine mafi girma, inda ya kai kashi 53.27 cikin 100 na jimillar bashin ƙasar zuwa Disambar shekara ta 2025. Inda bashin waje na Najeriya ya kai Naira tiriliyan 74.43 a Disambar shekara ta 2025, wanda ke wakiltar kashi 46.73 cikin 100 na jimillar bashin jama'a. Inda bashin waje na Najeriya ya kai Naira tiriliyan 74.43 a Disambar shekara ta 2025, wanda ke wakiltar kashi 46.73 cikin 100 na jimillar bashin jama'a. Gwamnatin tarayya ta ɗauki Naira tiriliyan 66.27 daga cikin bashin waje, yayin da jihohi da babban birnin tarayya Abuja suka ɗauki Naira tiriliyan 8.16. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan kafar yada labarai ta ATS Hausa da sauran kafafen yada labarai a nan Najeriya da kuma Jamhuriyar Nijar. Fadar shugaban ƙasa ta bayyana cewa tattalin arzikin Najeriya na bunƙasa da sauri fiye da na Amurka da Ingila, wanda ke nuna tasirin gyare-gyaren tattalin arziki da ake aiwatarwa ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu na biyan kwalliya. Wannan bayani ya fito ne daga mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin sadarwa da manufofi Daniel Bwala ta shafinsa na X, bayan fitar da sabon rahoton Bankin Lamuni na Duniya na watan Afrilun shekara ta 2026. A cewar rahoton IMF, ana sa ran tattalin arzikin Najeriya zai bunƙasa da kashi 4.1 a shekarar 2026, inda aka kwatanta da kashi 2.3 na Amurka, kashi 0.8 na Birtaniya, kashi 0.8 na Jamus da kuma kashi 1.0 na Afirka ta Kudu. Haka kuma ana hasashen ƙarin bunƙasa zuwa kashi 4.3 a shekarar 2027, wanda ke sanya Najeriya cikin ƙasashe masu kyakkyawan ci gaba a yankin Afirka ta Kudu da Sahara. Bwala ya danganta wannan ci gaba da gyare-gyaren da gwamnatin Tinubu ta aiwatar, yana mai cewa manufofin na fara haifar da sakamako a zahiri. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ta bayyana damuwa kan ƙaruwar shan wiwi a Najeriya, Inda ta ce kimanin mutane miliyan 10.6 ne ke shan tabar a faɗin Najeriya. Hukumar ta ce yawaitar masu shan wiwi na barazana ga lafiyar al'umma da tsaro, tare da kira da ɗauki matakin gaggawa domin daƙile matsalar. Shugaban NDLEA Mohammed Buba Marwa ne ya bayyana hakan jiya yayin lakcar wayar da kai kan illar miyagun ƙwayoyi a bikin yaye ɗalibai karo na 29 da na 30 a Jami'ar Yakubu Gowon. A cikin jawabin nasa, Marwa ya gargaɗi ɗaliban Najeriya da su guji shaye-shaye, yana mai cewa jin daɗin ɗan lokaci na iya lalata makomarsu har abada. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
ATS Hausa, kafar yaɗa labarai ta zamani.